Allah ɗaya gari bambam. Ga labarin zuwan Bauchi da Malam Abubakar Imam ya rubuta a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo cikin watan Nuwamba na 1945. Ya ce, mun sani dai da yawa cikin ku sun karanta sababbin littattafan nan guda biyu na Hausa da suka fito kwanan nan, wato Ƙaramin Sani Ƙuƙumi. Bayan fitowarsu sai babban baturen kamfanin Gaskiya ya yi shawarar mu sake rubuta wani iri kuma. Ya ce, amma muddin ana ganin mu a ofishin Gaskiya ba za a ƙyale mu shiru mu yi aikin nan ba, saboda haka gara mu gudu mu bar ƙasar Zazzau gaba ɗaya mu koma Bauchi mu yi aikinmu a cikin kwanciyar hankali a can. Ranar 20 ga watan Yulin 1945 muka tashi daga Zaria zuwa Bauchi, muka isa ranar Talata. Amma ba mu sauka a garin Bauchi ba, sai muka gudu muka sauka a Yalwa, wato makarantar ETC. Mil kusan 3 kenan tsakaninmu da gari. Muna sauka sai ga takarda. Ta ce, bayan gaisuwa, mu ma'aikatan yanayi ta Bauchi muna yi maka barka da zuwa. Mun shirya ranar Lahadi da ƙarfe 5 za mu yi taro a makarantar Middle don mu yi maka maraba, kuma in an tashi da magariba muna kiran ka dinner. Ranar Lahadi kuwa na sake shigowa gari don karɓar kira. Da ina zaton abin na wasa ne, ashe ba haka ba ne. Ƙarfe 5 na cika sai ga sarki. Na ce wa Malam Yahaya Gusau, a ai sarki ne. Ya ce, i mana, ai mu duk taron da za mu yi in dai mun sanar da shi zai kuwa zo. Ya shiga tsakaninmu mu kewaye shi mu kuwa saki jiki yadda 'ya'ya za su saki jiki gaban ubansu. Sarkin Bauchi zai yi jawabi sai na ga shi ma ya tashi tsaye ya yi maganarsa irin ta tsakanin uba da 'ya'ya. Da ya taɓo maganar tarzomar da aka yi ta yaji da ma'aikata suka yi wa gwamnati sai ya ce, a cikin Turawa akwai waɗansu masu cewa mu Arewa har yanzu muna baya, yaranmu ba su da ilimi. To, ku sani, mu kam sarakuna ba mu raina muku ba. In wannan irin abin da ya auku yanzu shine ilimin da ba mu da shi a Arewa, to, mun gode wa Allah da ya hana mu wannan ilimin. Ku sani muddin muka gama kai da mu da sarakuna da kuma ma'aikata, ba shakka za mu iya sa ƙasar mu ta ci gaba sosai yadda kowa zai yi mamaki. Da ya juya ga ma'aikata cikin nasa jawabi kuma ya ce, kila waɗansu a cikin ku suna ganin kamar mu sarakuna zaune muke kurum ba mu ƙoƙarin komai na ci gaban ƙasa. Ku sani ba haka ba ne, ko yaushe tsaye muke. A taron Kaduna ba mu da wata shawara sai ta taimakon jama'a. Sai dai al'amarin shugabanci wuya gare shi, komai shugaba ya yi ba a cewa ya yi daidai. Da zai zauna ya ce, to ga Malam Abubakar Imam nan, na sa shi hannunku ku kula da shi yadda zai san shi ba baƙo ba ne a gare mu. Bayan da sarki ya gama na tashi na yi godiya, na yi ɗan guntun jawabi na. Daga nan mutane suka taɓa 'yan tambayoyi akan aikin Gaskiya Ta Fi Kwabo. Da aka tashi sarki nufi gida, mu kuwa muka nufi wurin dinner. Muka iske abinci iri-iri. Malam Aminu Kano shine babban boyi. Muka ci muka sha, muka tauna muka tsotsa. Masu busawa kuma suka busa. Ana ta annashuwa. Hakika tunanin wannan taro na maraba ya zama kamar rubutu ne a cikin zuciyata. Rubutu kuwa wanda har abada ba ya gogewa. Da muka yi kamar kwana 10 a Bauchi sai muka ga kuma gara mu je inda za mu ƙara ganin misalan irin abubuwan da muke rubutawa. Muka tashi sai Bununu, babban birnin Dass, muka kwana 4 a can. Ranar da la'asar ina zaune a ɗakina gidan Tafidan Dass inda sarki ya saukar da mu, sai ga Gaskiya Ta Fi Kwabo ta sauka. Shikenan sai ga matar gidan da guda a hannu ta zauna tana girki tana karantawa tana dariya ita kaɗai a gaban murhu. Abin ya bani sha'awa, ashe 'yar makaranta ce, shekarunta 4 a elementary. Da muka yi kwana 3 a birnin Bununu sai muka ce bari mu bar musulmi haka nan mu je cikin arna kuma na kan tsauni mu ƙaru da ilimin zaman su. To, sarkin Dass ya zaɓa mana mu je tsohuwar fadar Baraza don su ne kaɗai har yau suka ƙi sauka daga bisa ƙololuwar tsauninsu na gado. Amma fa wuyar abin, mota ba ta iya zuwa har can, basuko ba ya iya zuwa.
Doki baya iya zuwa. Wato ba abin hawa da zai iya zuwa ƙololuwar tsohuwar fadar nan sai ƙafa. Saboda haka da baturen namu da uwar gidansa, balle fani, sai muka kama hanya a ƙasa. Muka yi ta tafiya kamar mil 7, sa'an nan muka isa gindin tsaunin. Ashe yanzu ne aiki ya zo. Muka shiga hawan tsauni tare da leburanmu. Ga mu nan sama, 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 wani wuri mu dafa. A wani wurin masu kaya sai sun yi rarrafe. Muka yi hawa kusan na mil guda, sa'an nan muka isa fada. Muka iske jama'ar garin duk sun taru, maza da mata suna ta jiran mu. Na ga mun shiga cikin wata ƙabila iri daban, maza da warki, mata da ganye. Barayan da sai ɗauke ni zuwa masaukin da aka shirya mini. Da isowa ƙofar gidan, karnuka kamar takwas suka yi mana maraba da haushi. Suka tsare hanya wai kada a shiga musu gida. Mai gidan ya yi musu tsawa suka watse, muka kunna kai zuwa ɗakina. To, ina tafe da irin gadon nan na turawan da ake naɗewa. Aka zo aka buɗe shi za a kafa, sai ɗakin ya masa kaɗan. Aka gwada wani ɗakin ya yi kaɗan. Aka gwada wani har wa yau ya yi kaɗan. Sai Bara ya ce a sake masauki. Aka ce babban ɗaki a garin nan sai gidan wani. Muka tashi buru sai gidan, amma fa titin birnin wani wuri sai Imam ya ja gindi. A nan kuma karnuka kamar nawa suka taso mana gaba ɗaya wai ba hanya. Aka dai rarrashe su suka ba mu wuri muka shiga. Yawan karnukan gidanmu sun fi yawan mutanen da ke gidan. Amma ɗakina can yake ƙuryar gida, sai ka yi ta kurɗe-kurɗe kana ka isa. Na yi mamaki mutanen garin yadda suke da saurin sabo, gashi kuwa ba su da rufi, ciki saki. Da sauka da gidan sai suka yi ta zuwa ɗakina muna hira, suna kuma kallon gado da gidan sauro da agogo mai bugawa. Can kamar za su bar ni in huta, sai ga wata mace ta kunno kai ɗakin. Ta ce, "Salamu alaikum." Ka san su da sallama da shigowa duk gaba ɗaya ake yi. Ba wani in ka yi sallama za ka dakata a baka izini ka shigo. A'a. Da shigowa ta durƙusa. Ta ce, "Wash." Muka gaisa, ta ce, "Nan ka sauka gidanmu?" Na ce, "I." Ta ce, "Nan ne kuwa gidan ubana. Yanzu ina auren sarki ne. Mun rabu da wannan gidan na sama mun koma da zama ƙasa. Kaga kuwa yadda zama ƙasa ya ɓata ni har na zama raguwa. Kaga da muna 'yan mata, yini muke hawan tsaunin nan muna sauka ba mu gajiya. Amma yanzu da ƙyar zan iya hawa sau uku. To ban gaya muku ba fa, ni kaɗai na sauka a Baraza. Yaro na na bar shi a Bunu don ran nan kasuwar ke ci. Na ce ya tsaya ya siyo mana gishiri da goro. Ina zaune ni kaɗai ban san abin da zan ci ba, sai ga yaro da shinkafa ɗanya a ƙwarya da madara da man shanu ɗanye, ya ce, "Gashi sarkin Baraza ya ce a kawo maka, wai ba mu iya irin abincinku ba." Na ce, "Madalla." Na ba tukwici yaro ya tafi. Na aika aka kira Baraya da su Malam Mazadu, muka kewaye shinkafa. Muka shiga shawarar irin abincin da za mu yi. Kowace magana na yi sai su ce, "Abin da ka ce dai malam, ai kafin mu sanin komai." Abin ya bani haushi, ko suna zato don na fiye sanin turanci shikenan kuma sai in fiye sanin yadda ake yin tuwo? Sai na ƙyale su. Na yi tunani cikin abincin duniya duka wanne ya fi sauƙin yi, sai na ga sai kunu. Sai na ce wa wata tsohuwa ta niƙa mana shinkafar ta zuba a sabuwar ƙwarya kuma ta tafasa mana ruwa a sabuwar tukunya. Abin da ya sa na buɗe sabuwar tukunya, gani nake kowace tsohuwar tukunya ta gidan da kowace tsohuwar ƙwarya lalle kare ya taɓa sa bakinsa ciki. Domin su ba su ƙyamar karnuka, sun mai da su ‘yan uwa sosai, ba kamar mu musulmi ba. Jim kaɗan su tsohuwar nan ta dawo, sai na dubi su Bara na tambaye su yadda ake yin kunu. Sai suka yi ta murmushi, suka ce, "Allah ya gafarta mana, yadda kai duk masha." Ban sake musu magana ba, sai na ɗebi ruwan na zuba a ƙwarya, na ɗebi garin shinkafa zan zuba. Sai Malam Maza da ya ce, "A'a, ina zaton sai an kwaɓa da ruwan sanyi tukuna, amma fa ban san irin wanda malam zai yi ba." Na ce, "Wani iri fa banda irin wanda kowa ke yi?" Sai na kwaɓa garin na zuba ruwan zafi na rufe yadda suka ce, muka shiga taɗi. Ashe ba mu sani ba na zuba garin da yawa. Can da muka buɗe sai muka ga abu kitif ya zama shi ba kunu ba shi ba tuwo ba. Sai na ɗauki tafasasshiyar madara na kwarara a ciki na motsa, na sa ludayi na ce wa Baraya, Bismillah. Na san dai ba mutuwa, sai dai ciki ya kumbure. Daga nan sai na ce yaro na ya zama almajirin kukun Bature. Komai za a yi mini sai a yi a murhun Bature. Kuku kuma na gaya wa yaro na yadda ake yi. Kai, ya kamata dai wata rana in gayyato abokina na Ikko, Malam Zik, shugaban jaridar da ake kira Pilot, mu zo mu kwana 3 tare bisa wannan tsauni, mu ga ainihin inda ci gaban ƙasar mu ya kai. Cikin taɗi ya tambaye su, Turawa sukan hau nan? Suka ce a'a, ko Bature ya zo sai ya tsaya a ƙasa, su sauka su iske shi. Sai wani tsoho ya ce rabonmu da mu ga babanmu ya zo nan bisa tsauni yau shekara 15. Wato Bature wai shine babansu. Na tambaye su tarihin asalinsu, ko daga ina suka zo nan? Suka ce mu ba mu zo daga ko'ina ba, nan tsauni aka halicce mu. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi a duniya ba wanda ya taɓa hawowa nan ya ci mu. Sarkin Bauchi Yakubu bai ci mu ba, Sarkin Dass kuma bai ci mu ba. Na tambayi dalilin me yasa ana kiran wani yaro Ali, gashi kuma sunan sarkinsa Adamu. Waɗannan kuwa duk sunayen musulmi ne. Na ce ko da can can asalin ku musulmi ne? Suka ce kai, ga dalili. Da can kafin ubanmu ya zo an taɓa kama wani daga cikin 'ya'yan sarkinmu na can da. To da ya tafi bauta ya faɗa hannun musulmi. Suka sa shi ya fara sallan nan tasu har suka koya masa irin karatunsu. Mun ji an ce ya iya da yawa. To da ubanmu ya zo ya hana bauta, sai ya dawo gida ya yi sarauta. Shi ne ya kawo mana sunayen musulmi. Yanzu a can cikin gidan sarki, allonsa na nan da ya zo da shi daga garin musulmi. Na roƙi su nuna mana allon suka ƙi, wai kayan gado ne. Na ce to yanzu ku ba ku son ku zama musulmi? Suka ce kai. Na ce ba ku kuma yarda ku zama mishan? Suka ce kai, wannan sai yara waɗanda aka sa makaranta. Amma fa kaga cikin 'ya'yan sarki guda ya ƙi al'ada, ya zama musulmi, yana sallah. Har da kuma ɗan uwan sarki shi ma musulmi ne, ya ƙi al'ada. Shi har ya iya karatun ku da yawa da yawa. Na ce to kuna so a kafa muku makaranta ne? Suka ce eh, muna so mana. Ya za mu yi, ba abin da zamani ya kawo ba ne. To bayan mun kwana guda a bisa tsaunin Barazaren nan ina yawo, sai kafata ta kai ni fada. Da shiga sai ga ganguna iri-iri. Na tambayi wata mace, waɗannan ba na wasa ba ne? Ta ce na wasa ne mana, in mun ƙoshi su muke bugawa muna rawa. Na ce me yasa ba za a yi mana rawa mu gani ba? Ta ce a babanmu zai yarda, wato wai Bature zai yarda? Na ce zai yarda. Nan da nan sai ta buga wayoyi gida-gida, yaro guda ya yi nan da gudu, ya yi can, suka sanar da juna. Lisha na yi sai muka ji ganguna na motsi, sai waƙa. Bature ya sa aka kunna wata irin ƙatuwar fitila ta mai kama da lantarki, aka aza ta bisa wani dutse, duk unguwar ta haske. Nan da nan aka cika ƙofar fada, yaran mata suka yi baza da ganye, aka yi ta rawa ana waƙa. Ana cikin wasa ya kaure, da wata tsohuwa ta shigo fagen sai na ga duk masu rawar nan sun durƙusa. Ashe wai ladabi ne, in tsoho ya shigo rawa duk sai a durƙusa masa. Wai da ma sarki ya taka to ba za a ga kowa tsaye ba, duk filin sai a durƙusa don girmamawa. Wato cikin 'yan rawan nan akwai wata amarya wadda kullum ta ɗauki rawar sai ta kai gaban kukun baturen mu, wani Ibo, ta tsaya dab da shi ta yi masa bazar-bazar da ganye. Dama sun saba da kukun, gidansu bature ya sauka. Sai dai na ji ran nan tana masa faɗa wai ya faye ruwa, baya iya ba ta ƙashi. To can dai da amaryar nan ta damu kuku da kai rawa, ashe ya tsuma. Ba zato ba tsammani sai muka ga ya fara haɗa ƙafa, sai ya faɗa fage ya taka rawa. Shi kuwa sai ya ɗauki rawa ya kai wa amaryan nan, ita ta ɗauko ta kawo masa, ana ta dariya. A'a, abu kamar wasa, kuku ya jiƙe sosai, sai ya je ya tuɓe ya ɗauro warki, ya dawo ya saje da jama'a. Ya yi ta rawa, ya yi ta rawa tare da mutanen gari. Ya yi jiƙi sharkaf, muka yi ta dariya kamar cikinmu zai yi ciwo. Can sai kuma muka ga Boyi shi ma ya taka, amma shi bai kai ga ɗaura warki ba aka tashi. Kila da an daɗe daga Boyi sai Abubakar Imam kenan ko? To daga Imam kuma fa? Da safe kuku ya ce wai abin da ya ba shi sha'awa a kiɗan.
Wai kiɗan kusan kamar na garinsu ne, rawar ce kawai ta sha bamban. Na tuna ran nan da dare muna hira da wani abokina na gidan da na sauka, sai dubi yaro na ya ce, "Wannan yaro na san shi a birnin ɗan sarkin Dass ne." Sai na ji ya kama yi wa sarkin Dass kirari, ya dube ni ya ce, "Wata rana aka kai mu birni wai mu mu gyara gidan babanmu, wato bariki. Muna cikin yi sai ga baban namu ya zo daga Bauchi bisa irin ƙaramar motar nan mai but but but, wato babur. Sai aka ce wai duk mai shiru a yi ta aikin amma kar a yi surutu. To ni in ina aiki na fi jin daɗi ina waƙa, saboda haka duk aka yi shiru amma ni na yi ta waƙa ta. Da baba ya gama duba aiki ya taka 'yar motarsa zai shiga gari, sai na ce bari in gani in yana iya tsere mini. Sai na jefar da kwanon ɗaukar ƙasa na biyo shi da gudu, ga munan ga munan har cikin gari har ofishin sarki bai tsere mini ba. Da ya tsaya sai ya ce a kira ni wai ko ina da ƙara ne? Na ce ni ba ni da ƙara, so dai nake yi in tsere da motarsa kurum. Na ga kuwa ashe bata iya tsere mini ba. Sai ya tambaye ni wai ko ni mahaukaci ne? Na ce masa i. Sai ya ce a kore ni, kada a bar ni cikin ma'aikata. Kaji shikenan sai na koma gida na huta abina. Sai daga baya na sami labari ashe abokin nan nawa mahaukacin ne kuwa. Wato babbar sana'ar mutanen nan noma. Gari na wayewa tunda a salatu yara da manya duk sai a yi gona. Kowane gida garken karnukan su biye da su. Noma shine ruwan wanke ido, shine kalaci, shine wurdi, shine sallah. In maza sun wuce mata kuma sai su tashi su yi abinci. Can zuwa walaha in sun ƙare sai su ɗauko faritanin su game da abinci su nufi gona zindir. Ganye gaba ganye baya. Da zuwa sai su duka ga kunyar miji, ga ta mata, ga ta ‘ya, ga ta ɗa, a yi ta tsere. A can gonar za a yi ne, sai da la'asar sakaliya mata su dawo su shiga aikin abincin dare. Shi ko mai gidan sai rana ta yi ɗau za ta faɗi kana ya nufo gida. Banda waɗannan manyan gonaki na gida duka, su matan kuma suna da nasu gonakin na kansu. Suna kuwa da lokacin da suke noman su. Abinda mata suka samu waɗannan gonaki na daban arzikinsu ne su kaɗai, ba a ɗiba a yi abincin gida da shi. In sun sayar da abinsu sai su sayi zannuwa don shiga garin musulmi ko don ranar bikin dodo. A cikin haka mace mai ƙoƙari takan tara abu mai yawa. Abin da duk ya ba mamaki ga mutanen na Baraza shine irin auren su. In kana son yarinya baka zuwa gidan iyayen balle a nemi ka kai tushi. Ba ruwanka da gaida su, ba ruwanka da su goggo ko su rafani ko su kawu ko su inna ko su mama. Iyakar shiri na tsakaninka da yarinya, ba ruwan iyaye. Kusan kamar auren Turawa kenan. Iyaye ba sa ko so su ji sunan wanda 'yarsu ke so balle su ce za su ba ta shawara. In wani ya ji ƙyas kamar yarinya na son wani lalatacce, sai ya zo da tsegumi ga iyayen, sai su ce ina ruwanmu da maganar yara. Saboda haka kai namiji da ke mace ko za ku shirya in kun yarda za ku auri juna. In budurwa ta ga tana son aure sai ta shirya ranar da za ta yi abinta. Shikenan ba ta cewa kowa komai. Ran nan sai iyaye su wayi gari ba su ga yarinya ba. Sai su ce a ina wance yau ne, ai kuwa bata kwana gida ba, kila ta ɓata ne. Wato ma'anar kila ta ɓata ne wai wato kila ta yi aure ne, amma fa kowa ta aura ba su sani ba tukuna. Can da hantsi sai duk gida a buɗe ido a ga ko wane ne mijin. Suna zaune suna jira sai su ga gogon ya shigo. Ya durƙusa gaban iyayen yarinya ya yi gaisuwa ya ce ‘yarku da ta ɓata jiya ni na tsince ta. Wato nufinsa shi ya aure ta. Shikenan da shi da matarsa sai su je su yi noma a gonar iyayen matar. Shi ne sadaki. Sai kuma a shiga biki. Akan yi kwanaki ana kiɗe-kiɗe da raye-raye, a yi ta dafa giya randuna-randuna ana ta sha, ana ta annashuwa. Ɗaura aure kuwa tun daren da ya tsinto ta suka ɗaura abinsu su biyu. Wato a Baraza in aka yi sabon aure, gwagware na shan wuya yadda suke sha a nan ƙasar in watan azumi ya tsaya. Akwai wata rana cikin bikin ran da suke kiran goro, ran nan za su ɗauki wata sanda tsawonta misalin kamu guda, a yi mata ado da jar ƙasa da farar ƙasa. Amarya ta kai wani falale na al'ada ta jefa.
A wurin sai ka iske irin waɗannan 'yan sanduna jibge na amaren da suka yi tuntuntuni, waɗansu sandunan har sun ruɓe. To a bisa wannan farale kuma akwai wani wuri da suka kewaye da duwatsu, wai nan suke tara sandunan gwagware, inda gwauro a wurin sai tsararrakinsa su taru su ɗauki wata karkatattar sanda a juji, ba a yi mata zanen komai, sai su ɗaura mata ƙodagai guda biyu a riƙe ta, a zo cikin wurin ana kiran sunan gwauron: wane mutumin banza ya yi aure ya kasa riƙe matarsa, a nan ina sandarsa, ab ina sakarai ya ga sanda. Duk gwagwaren garin haka za a bi su ɗai ɗai ana yi musu lalata wajen su ji haushi su koyi halin kirki yadda za su iya riƙe mata in sun aura. Su mutanen Baraza ba ruwansu da shari'o'i wurin sakin aure yadda Musulmi da Kirista ke yi. A'a, dama da za a yi auren suwa aka gaya wa, balle yanzu wurin saki a ce sai an gaya wa waɗansu. Kana tare da matar ka in ka dame ta da azaba ko ko ta ga ba ta son mijin, shikenan ran nan sai ka waye gari ba ta, ta ɓata. Shi kuma wani ya je ga iyayen ya ce yarku da ta ɓata daga gidan wane ni na tsince ta, wato shi kuma ya aure ta kenan, ba wata idda. Muka tambaye su maganar ciki, suka ce ai in tana da ciki za ta faɗa, ba ta yin ƙarya, ta san in ta yi ƙarya dodo zai ci ta. Muka tambaya in matarka ta ɓata wani tsinta ba ka gaba da shi? Suka ce kai, da kana da ƙoƙarin aiki da hali mai kyau ai matarka ba ta ɓace maka ba. In ma tana da 'ya'ya ga miji na farko sai ta yi ta zuwa gidan tana kawo musu abin da ta sayo musu. In kuma za ta yi musu bikin aure sai ta zo nan gidan miji na farko ta zauna har a ƙara bikin. Mu ba ma kishi. Kun sani duniya duka ba addini iri ɗaya da mutane ake bi ba. Ga Musulunci dai na Musulmi, ga Kiristanci na Kirista, ga Hindanci na yawancin mutanen Hindu, ga Jafananci na mutanen Japan, ga Sinanci na mutanen Sin, ga Juju na arnan Kudu, ga Magiro na arnan Ingwai da su Makangara. Ga su nan dai ba iyaka. To, su mutanen Baraza kuma nasa addinin shine dodo. Dodo shi suke bautawa. Amma su hanyar addininsu daban take da ta Masihiya, daban kuma take da ta Musulmi. Ga su nan nasu addini ba sallah, ba azumi, ba addu'a irin ta Kirista. Iyaka dai in watan ibada ya tsaya sai a tara yara maza daga masu shekara 11 zuwa masu shekara 2, a kai su gidan tsafi fadar dodo can cikin kogon tsauni a tara su, su yi kwana kamar 60 a ciki ba su ganin waje. To duk abin da za su ci sai a kai musu shi can ciki, a can ciki za a yi musu kaciya. A cikin kwanakin nan na ibadarsu kullum safiya dare da rana sai a yi ta nuna wa yaran nan dodo yadda za su san shi sosai su ji tsoronsa. A wannan lokaci na ibada dodo na aiki, sai a tattaro mata su kuma su zo fadar dodo ya riƙa ba su labarin iyayensu da kakanninsu da 'ya'yayensu da danginsu waɗanda suka mutu. Kuma in cikin waɗanda suka mutu wani ya yi wa dodo ya aiko masa da saƙo daga lahira, sai dodo ya faɗi, ya faɗa wanda aka aiko wurinsa. Ga kamar misalin yadda ake yi. Sai mace ta zo ta durƙusa gaban kogon, sai a gaya wa dodo ga wance matar wani ko ‘yar wani. Sai dodo ce ke ‘yar wance, ‘yar wance ko wadda ta rasu to ta aiko ni. Ta ce a gaya miki tana lafiya, amma tana so ki sai mata zani da mayafi don nan lahira ana ɗan taɓa ɗari. Matan nan ta ce to, dodo kuma ya ci gaba. Yarki kuma wacce ta rasu ita ma tana nan ta girma, ta ce tana son bunsuru da akuya, wai za ta yi kiwo a lahira. Matar kuma ta ce to, a kuma ba ta labarin kakanta shi kuma in yayo saƙo daga lahira a gaya mata. Duk abubuwan nan da aka tambaya sai mace ta je ta buɗe rumbunta ta ɗauko abin da ta noma a gonarta, ta je ta sayar, ta sassayo abubuwan da aka ce ta kawo, a tura wa dodo ya kai wa masu su a lahira. In sun karɓa su aiko suna ta sa mata albarka, suna yi mata addu'a, ita kuma ta samu waɗanda za su kula da ita haka in ta mutu. Ai wani aiki sai dodo, in ba dodo ba wake da ikon yin wannan aiki. Ka san matan Baraza sun ji daɗi, su suna samun labarin lahira. Haka fa dodo za yi ta bin matan nan ɗaya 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 yana gaya musu labarin mutanensu da suke lahira.
Ina kuma gaya musu abin da kowanne ya ce a aika masa. Ko banda wannan, dodo na da wani aiki babba. Mace wadda ke yawan tayar mijinta da hankali, sai dodo ya sa a kira ta, ya yi ta mata faɗa, ya gaya mata gaskiya, ta kwantar da hankalinta, ta zauna tare da mijinta, akwai albarka a tsakaninsu. Ya gaya mata gaskiya, in ta rabu da mijin nan za ta lalace. Kuma har wa yau, banda waɗannan, mun sani Alkur'ani shine abin rantsuwar musulmi, Linjila abin rantsuwar Kirista, to dodo shine abin rantsuwar kabilar Barazawa. A cikin mutanen Baraza, wanda duk ya rantse da dodo ba akan gaskiya ba, ko a jima ko ba daɗe, lalle wani abu ya same shi, yadda dai Qur'ani da Linjila suke a gare mu. Akwai wani babban abin mamaki na dodo. Wai komai shaidancin yaro da ƙiriniyarsa, kafin a nuna masa dodo zai yi, amma kul ya ga dodo duk sai ya rabu da su, ya nutsu, ya samu wani irin hankali da girmama manya. Wannan ko mu baki mun lura da haka, inda manya sukan taru baka ganin yaro. Ko rawa ake yi, yara 'yan shekara 12 zuwa 30 ba su garwaya da manya. In gari ya waye, yaro shi ke fara isa gona. Kai, ko giya yaro ya sha, in ya zo gaban manya ya natsu. Yadda muke girmama manyan malamai, haka 'ya'yan Baraza ke girmama dattijansu da tsofaffi. Wannan ina daga cikin manyan amfanin nuna wa yara dodo. Da muka matsa da tambayar labarin dodon nan shi kansa, sai suka ce ai ba mai iko ya bada wani bayani na dodo. Tun ran da aka nuna wa yaro shi, in ya kuskure ya bada labari sai ya haukace. Har suka ba mu labarin waɗansu da suka haukace. Da muka cika kwana 3 a Baraza, sai muka yi niyyar komawa Bununu. Masu ɗaukar kaya suka kama hanyar nan da muka zo, mu kuwa da Bature muka bi doguwar hanya ta Zumbul don mu ƙara ganin ƙasar Das. Ita wannan hanya ba ta biyuwa da kaya. A nan Zumbul muka ci tare, muka wuto sai birnin Das Bununu. Duk tafiyar a ƙasa muka yi, banda takalmi dai ba abin da ke hauwa, ko takalmi sai na roba irin na hawan tsauni. Da mun kwana ɗaya a Bununu, sai muka dawo Bauchi ranar Lahadi, wato kwanan 7 kenan a ƙasar Das. Mu gaskata hauya mu san ta fi fensir, zaman ofishi bai yiwu sai da noma. Ba dai ina gudun kada sauran makarantu su yi fushi da ni ba, da sai in ce makarantar ETC nan kawai naga ana koya gaskiya, yadda yaro zai taimaki kansa da kansa. Abin da yasa na ce haka, da yawa cikinmu in mun rabu da makaranta da 'yar takardar certificate, shikenan gani muke mun gama komai, aiki kuma sai mun zaɓa. Tunda muna da takarda, mun fi ƙarfin aikin makaniki, mun fi ƙarfin aikin sassaƙa, mun fi tuƙin mota, kai mun fi ƙarfin kowane irin aiki wanda sai mutum ya tuɓe kana mu yi. Mu abin da muke jira kawai aikin ofishin sarki ko na baitulmali, a ba mu kujera da tebur mu haye muna kiran masinja. Malam, ina gaskiya a wannan ilimi? Wanda ya dogara da fensir ya ce cinsa da shansa na gare shi, ai bai dogara ga komai ba. Fensir ba shi da alkawari. Gara a gama a haɗa shi da hauya irin zaman ETC, Lela taƙiya sai a koma basha. Tun da ƙarfe 6 'yan ETC za su tashi su kama aikin gonakinsu. Gonakinsu fa ba na wani ba, komai ka noma aljihunka. Kana ga taimako iri-iri da makaranta za ta riƙa yi maka don ka samu amfanin gonarka sosai. Sai ka ga yaro ɗaya da gonar dankali da gyaɗa da menene da menene. Kaka na yi duk ya caja kuɗinsa ya zuba aljihu. Akwai ilimin da ya fi wannan? Yanzu ɗan ETC na sosai wani aiki zai shiga gabansa ya ce ya fi ƙarfin yinsa? Abin sha'awa, su 'yan makarantar a gani na duk suna sha'awar aikin. Abu guda kawai na ji suna kukan rashinsa, wai an daina kai su yawo ƙasashe kafin su fita. Suna gudu kada malami ya fita ya je ƙauye ya zauna ya zama malamin kura, ba inda ya sani sai raminsa. Daga noma mun sani sai a fara koya musu kiwo irin na su kaji da awaki da turke shanu ko raguna, yadda za su yi ƙiba a samu riba. Abu guda kuma da na ga ya sha bamban da ko ina ita ce makarantar elementary ta Yalwa. Ka san sauran yaran elementary na ƙasar nan watsi suke cikin gari, amma na Yalwa wasu gida aka yi musu unguwar ETC, ana ba su abinci, ana tarbiyyar su kamar 'yan middle. Wannan dabara tana da amfani ainihin.
Da farko, yaran elementary mun sani ba duka ke samun abinci ba sosai in an aiko su makaranta. Domin galibi garin da elementary take ba nan iyayen yaran ke ba. Duk riko ake ba da su. Ta haka kakan ga yaro tun yana ƙarami ya kama hanyar lalacewa. To yaro baya gaban iyayensa na sosai, baya gaban malamansa na makaranta, baya da abinci, ina ka ga magana. Makaranta na gini, gida na rushewa. Yaro kamar itace ne kuma tun yana ɗanye a elementary ake iya tankwasa shi. Amma in aka bari ya kai middle ko kwaleji, ai ya bushe sai kallo. In kuwa aka ce sai an lankwasa shi, a sa'in nan sai ya karye. Banda gidan yara kuma ga unguwar 'yan mata na elementary. Ana koya musu tsaftar gida da ta tufafi da ta jiki. Sa'in nan kuma ga babban sarari inda za su yi abinci da sana'a, su yi saƙa, su yi kaɗi. Matar Murnai, masinjan makarantar, ita ce malamarsu mai koya musu saƙa. Gwana ce kuwa ƙwarai, in ka ga aikin ta sai ka ce na mashin ne. Da aka yi gwajin sana'o'i a Fatakwal bara, aikinta na cikin waɗanda suka cire tuta, har aka aiko mata da takardar gwaninta, wato certificate. Da na samu labarin ma'aikatan NA na Bauchi sun shirya su sake wani babban taro don mu yi ban kwana. Amma sai muka saba ranar tashi, muka taso ranar Juma'a ba Lahadi ba, yadda muka yi niyya. Muka kwana Toro tare da 'yan ETC na can. Shirin irin wannan makaranta ita kanta kamar ETC ta Bauchi ce. Da azahar suka roƙe ni in je mu yi hira, suka taru a makaranta, na tafi, suka yi ta min tambayoyi iri-iri. Kashi gari muka jira iyali har la'asar, motarsu bata iso ba. Sai muka shigo Jos ba tare da su ba. Shiru, rana ta faɗi, gari ya waye, Lahadi ba su zo ba. Rana ta faɗi, gari ya waye, Litinin ba su zo ba. Ba mu dai gansu ba sai daren Talata. Da ku mun shirya mu taso ran Juma'a mu kwana Toro, su sun taso ran Asabar su ishe mu. Ma shigo Jos tare ran nan, kaga su sai daren Talata. To wannan tafiya da yake na san doguwa ce, sai na tafi da mai ɗaki na. Su ne muka baro a baya a yau. Da zuwan ta sai ta ce ma malam, sai ka bani kuɗin kwanan daji. Tun ran Asabar muna cikin ƙungurmin daji. Mota ta yi mana lalata. Ka san da wai ni ba na iya shiga mota sai an sa mana abin takawa ko? Na ce i. Ta ce ashe duk ƙarya nake yi. Dan ina ganin ka ne. Ina iya hawa mota ko ba a sa mini komai ba. Motar da muka shigo tafe take, kafar tana fashewa. Da mun ji fus ta fashe sai mu yi waje. Daga can nake durowa, ba mai riga ni zuwa ƙasa. In aka ɗan liƙe aka ce mu shiga, ba mai riga ni zuwa sama. Na tambaye ta maganar abinci, ta ce wani bari tambayarsa. Da dai abincin mai ya ƙare, sai kuku ya fito da tukunyarsa da kaza. Ya ce shi ma ba shi da sauran komai sai wannan dafaffen kazar. Ya ce wai wannan ba ta irin tamu ba ce, ba ta da wani amfani a wurinmu mu musulmi. Dan irin yankan su yayi ya murɗe mata wuya. Sai na ce masa ya kawo mu gani. Da ya miƙo mini ya ga zan sa cokali, sai ya ce kada in ci, tsinke kanta yi ba yankawa ba. Na ce masa ina ruwansa. Na ci abina hakan, yanzu na yi zunubi kenan ko malam? In ma dai na yi, Allah ya mini gafara. Wato na yi dariya kamar ciki na ya yi ciwo. Daga Jos da muka taso sai Zaria, kwanan mu 38 a waje. Muna godiya ga 'yan uwa da abokai waɗanda muka sadu da su a Jos da Bauchi da Yelwa da Dass.